Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Abubuwan da ke kawo mutuwar aure a wannan zamanin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyo na yau insha Allahu za ku ji jerin wasu abubuwa waɗanda wasu masana suka bayyana wanda ke kawo mutuwar aure. Wata marubuciya mai suna Asiya Muhammad ta bayyana wasu dalilan da take ganin su a kan cewa su ne ke janyo mutuwar aure a wannan zamanin da muke ciki. Abin akwai damuwa sosai yadda ake ta samun yawan mace-macen aure a wannan zamanin da muke ciki. Wani auren bai fi a yi watanni ɗaya ba, idan ma ya kai, za ka ga an fara samun matsalolin tsakanin ma'auratan, daga nan kuma sai dai a ji mutuwar auren gabaki ɗaya. A wannan zamanin da muke ciki akwai abubuwa da yawa wanda ke haddasa jawowar mutuwar aure kamar yadda Asiya ta bayyana kamar haka. Na farko, rashin girmama juna. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke taka muhimmiyar rawa wajen mutuwar aure, domin za ka ga mace ba ta ganin girman mijinta, shi ma mijin kuma ba ya ganin girman darajar matar tasa. To ka ga kuwa dole za a yi ta samun matsaloli waɗanda za su kai ga rabuwa. Na biyu, ƙarya tana cikin abin da yake kawo mutuwar aure domin an gina neman auren a kan ƙarya. Misali, namiji ba zai faɗa wa mace asalin shi wane ne ba da kuma ainihin sana'arsa ba, sai ya ɗaura ta a kan ƙarya ya kuma nuna mata shi wani ne. Bayan kuma idan an yi aure, idan ta fahimci shi asalin wane ne shi, to a nan ne za a yi ta samun matsalolin da za su kai ga rabuwa. Na uku, gasa tana taka rawa wajen mutuwar aure. Za ku ga namiji ba shi da ƙarfin riƙe mata, amma saboda ya ga abokansa sun yi aure, shi ma sai ya ce sai ya yi. Sai kuma bayan aure za a zo ba zai iya ɗaukar nauyinta ba, wani ma ko ciyar da ita ba zai iya yi ba, dole ka ga aure ya mutu. Ita kuma wata macen mijinta yana ɗaukar nauyinta daidai gwargwadon iya yadda zai iya, amma ta sa gasa a ranta, sai ta yi abin da ƙawaye suke yi, sai ta sa sutura mai tsada da sauransu, shi kuma miji bai da ƙarfin yin hakan. To ka ga kuwa dole a samu matsalar rabuwa. Na huɗu, ƙazanta da rashin iya girki. Su ma suna cikin jigon da ke haddasa mutuwar aure a wannan zamani. An yi aure amma mace ba za ta iya gyara jikinta da muhallin da take ciki ba, ga shi kuma ba ta iya girki ba. Ka ga kuwa dole za a samu matsala har aure ya rabu. Na biyar, kwaɗayi. Shi ma kwaɗayi yana taka rawa wajen rugurgujewar aure a wannan zamanin, saboda wataƙila mijin yana son matar ne ba don Allah ba, sai dai kawai don kwaɗayin dukiyar iyayenta. Idan aka yi aure ya ga bai samu abin da yake so ba, daga nan ne za a fara samun matsala. Ita ma macen ta yiwu saboda kwaɗayin wani abu da take zaton mijin na da shi ne take son mijin da aure, sai kuma daga baya ta gano ba shi da wannan abun, daga nan to fa za a fara samun matsala. Na shida, rashin haƙuri. Shi ma yana taka rawa wajen rugurgujewar aure, kowanne ba zai yi haƙuri da kowa a zauna lafiya ba. To ka ga kuwa dole matsaloli su yi ta faruwa. Na bakwai, rashin kulawa. Rashin kulawa ta ɓangaren ciyarwa da sutura da kuma rashin kulawa da halin da mata ke ciki. Wani idan ya saka ƙafa ya fita tun safe ba zai dawo ba sai dare, babu ruwan shi da ya bincika ya ji halin da matarsa ke ciki. Su ma mata a nasu ɓangaren rashin kulawa da miji kan janyo matsala a zaman aure. Babu ruwanki da halin da mijinki ke ciki. Idan kin ga sauyawar yanayi a tare da mijinki ba za ki bincika ki ji matsalarsa ba. A ɓangaren wasu iyayen, rashin barin yara su zaɓi abokanan rayuwa su da kansu yakan taka rawa wajen rushewar aure. Domin za ku ga namiji ya nemo matar da yake so ya aura, amma iyayen shi za su ce ba zai aure ta ba, kuma ba tare da wani dalili ba. Ita ma kuma a ɓangaren mace za a hana ta auren wanda take so, daga nan kuma idan aka yi aure kowa baya son kowa, wasu ma musgunawa juna za su yi ta yi saboda ba sa son juna, daga nan kuma har aure ya rabu. Wannan dai su ne wasu daga cikin dalilai guda bakwai da ke jawo yawan mutuwar aure a wannan zamanin. Da fatan ma'aurata za a hankalta kuma za a haɗa kai domin a gudu tare kuma a tsira tare.